Hello, rabin raina. Da fatan kana lafiya. Ya aiki? To masha Allah, haka ake so. Eh, soyayyarka tana nan tana ƙaruwa mana a zuciyata. Gaskiya ne. Ai ka san ina son wannan kalaman naka masu daɗi masu sanyaya zuciya. Shi yasa nake alfahari da kai.
Ke da ke da babanki.
Zuciyata, zuciyata, na baka ka karɓa. Zuciyata, kai ne ra'ayinta, ƙaunarka na zaɓa. Zuciyata, lamban ƙaunarka, za ka bani na girba. Zuciyata kewarka take yi, ba za ta bari ba. Zuciyata na da makama. Zuciyata na miƙa ma. Zuciyata na kulle ma. Zuciyata na aunawa.
Dama na san kin gaji. Kuma yanzu nake shirin cewa ki zauna ki huta tunda bani da halin goya ki a bayana in kai ki inda kike son zuwa.
Kar ka damu, ai kamar yau ne za mu kasance a ƙarƙashin inuwar ma'aurata. A lokacin da abin da na so zan samu a gare ka, don na san kai ɗin fa gwani ne wajen faranta mini raina.
Kusan kullum sai na yi mafarkin cewar mun zamto ma'aurata. Kuma na san a cikin mafarki ko a cikin soyayya babu abin da ba zai iya faruwa ba. Zainab, ina son ki sosai. Hakan ya sa nake jin tamkar ba zan iya yin rayuwa ba idan ba na tare da ke.
Ba na fatan ko kaɗan na rasa ka a rayuwata. Domin kuwa na tabbatar duk lokacin da na rasa ka, rayuwata ta shiga cikin garari irin wanda ba zan ma iya fidda kaina daga ciki ba. Kamal, wallahi ina tsoron lokacin da mutuwa za ta raba mu da ni da kai. Gaskiya ba zan iya jure wannan ranar.
Kar ki damu sahibata, ruhi da gangar jiki tare suke rayuwa kuma tare suke mutuwa.
Zuciyata na da makama. Zuciyata na miƙa ma.
Ina son ku ji tsoron Allah. Ku gaya min gaskiya. Waye baki wannan waya?
Shi ne ya bani.
Shiwa?
Saurayinta ne ya bata.
Saurayi?
Eh.
Yanzu ke, saboda bani da mutunci a idanki, bani da daraja a idanki, har ki saurayi, saurayin da zai ɗau kyauta ya baki, amma mahaifinki bai sani ba.
Don Allah Abba ka yi haƙuri. Wallahi san da ya fara zuwa gurina sai da na ce zan gaya maka. Shine mama ta ce wai ba sai na faɗa maka ba.
Eh, ni ce nan na bata iko, saboda ni ma ina da iko da ita.
Yanzu na gane inda matsalar take. Ke, mana. Ki kira min saurayin naki, ki ce ina son ganin shi ya zo. Ki kira min shi mana!
To. Hello?
Wani me yasa ku teloli ba ku da son cika alƙawari ne haka?
Da Allah ki daina faɗin haka. Wallahi akasi ne aka samu, shi yasa kuma ban yi miki ɗinkin ki da wuri ba.
Kaga babu wani uzurin da zan maka. Yau kimanin wata ɗaya kenan fa kayana ke wurin nan. Ka san Allah? Yau ba zan fita daga nan ba sai ka haɗa min kayana.
Insha Allahu da ɗinkin ki zaki tafi, tun daga shi kin taddo ni ina yi, da shi zaki tafi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
A'a, mutum ya aka ne.
Lafiya lau wallahi.
Ka gani sai yanzu ko?
Me ya tsayar da kai to?
Albishirinka. Ba wani mutum ne ke da son gani ba.
Ramlat.
Ita kuwa. To, kuma ka san wani abu? Bisa ga dukkan alamu zance ne na aure.
To. Allah sanya alkhairi.
Amin. Amma fa idan Allah ya sa na auren Ramlat, to kai ne sila.
To. Me yasa ka faɗa haka?
Sai da farkon zuwan ta shagon nan wurin ka ta zo. Sannan kuma kai ne mutumin na farko da ka fara yin kwatancin gidansu na gidan shi. Ah, inda a ce so samu ne ko da ka bar ɗinkin da mun tafi tare da kai masa kana abokina kamar rakiya.
Ka san Allah? Babu inda zaka je yau sai ka haɗa min ɗinki na.
To. Kai, yau fa tarko ne aka yi mu.
Ƙarshe ana cin a shagon tamu.
Kana gani dai, gaba fa aka sani aka tsare ni. Yau fa a tarko ne niki.
To shi ke ni ba ka ba.
To shi kenan, sai ka dawo.
Ruhi uku ne, soyayya kala tara ce, mai uku sau uku bai ɓata ba.
Wani zaki yawan sa kanki a cikin damuwa ne?
Wallahi abin da ya sa ni saboda ina ta tunani ne akan hukuncin da Abba zai ɗauka akan Jabir. Ban san menene ƙudurin shi ba. Ina gudun kai ya zo ya aikata abin da zai raba soyayyarmu da Jabir, shi yasa.
Kwantar da hankalinki. Babu wani abu zai iya raba soyayyarki da Jabir tunda ina tare da ku.
Saboda na ga Abba ya ɗau zafi sosai akan shi ne, shi yasa.
Ai ko wuta ya zama, ni zan iya sanyaya shi, ki banni da shi.
To shi kenan.
Hello? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah, ba ita bace mahaifinta ne. Eh, lafiya. To, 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 ka ƙaraso? Ka ƙaraso? To, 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 ɗan jira ni, ɗan jira ni. Ina zuwa.
Mai gida, tsaya. Mai gida, kamar na ji kuna waya, yaron nan ne ko sauran yarinyar nan?
Eh, shi.
Idan Allah wata shawara zan baka. Idan ka fita kun ji za ku yi magana da shi, dan Allah ka san irin magana ka tafa mishi, kakka je.
Zuciyata, zuciyata na baka ka karɓa. Zuciyata kai ne ra'ayinta, ƙaunarka na zaɓa. Zuciyata lamban ƙaunarka za ka bani na girba. Zuciyata kewarka take yi, ba za ta bari ba. Zuciyata na da makama. Zuciyata na miƙa ma. Zuciyata na kulle ma. Zuciyata na aunawa.
Zuciyata. Zuciyata ita sirrina. Zuciyata wani sirri ne, duba shi a idona.
Kamal, wai dan Allah me yasa idan na ce ka shigo daga cikin mai hira kake ƙin amincewa ne?
Haba tawan, me kike ci na baka na zuba? A duk lokacin da muka zama miji da mata ba sai kin ce in shigo ciki ba. A yanzu kuma na zo ne saboda idanu da suke kewan kyakkyawar fuskarki. Kunnuwa kuma suke jin mararin jin sautin muryarki mai sanya nishaɗi a cikin zuciyata. Zuciya kalma ce ta musamman don soyayya. Soyayya kalma ce ta musamman don nuna kulawa. Kulawa ta musamman ce saboda ki, ke kuma ta musamman ce a gare ni. Don haka gani a gare ki, ki bani dukkanin irin kulawar da zuciyarki take so.
Kamal, zuciyata na son baka kulawa. Tsuntsaye na buƙatar fuka-fukai domin su tashi. Kifi na buƙatar ruwa domin ya yi rayuwa. Ni kuma ina buƙatar ka domin na yi rayuwar farin ciki mai ɗorewa. Don haka zan baka kulawa irin wadda ta dace da kai, masoyina.
Kalmomi uku sukan sa zuciyata ta buga cikin sauri. Kalmomi uku sukan sa ƙafata ta girgiza in kasa tsayuwa. Kalmomi uku sukan sa kaina ya girgiza. Wannan kalmomi su ne ina son ki.
Zuciyata kewarka take yi, ba za ta bari ba. Zuciyata, zuciyata na baka ka karɓa. Zuciyata kai ne ra'ayinta, ƙaunarka na zaɓa. Zuciyata lamban ƙaunarka za ka bani na girba. Zuciyata kewarka take yi, ba za ta bari ba. Zuciyata na da makama. Zuciyata na miƙa ma. Zuciyata na kulle ma. Zuciyata na aunawa.
Zuciyata. Zuciyata ita sirrina. Zuciyata wani sirri ne, duba shi a idona.
Kamal, wai dan Allah me yasa idan na ce ka shigo daga cikin mai hira kake ƙin amincewa ne?
Haba tawan, me kike ci na baka na zuba? A duk lokacin da muka zama miji da mata ba sai kin ce in shigo ciki ba. A yanzu kuma na zo ne saboda idanu da suke kewan kyakkyawar fuskarki. Kunnuwa kuma suke jin mararin jin sautin muryarki mai sanya nishaɗi a cikin zuciyata. Zuciya kalma ce ta musamman don soyayya. Soyayya kalma ce ta musamman don nuna kulawa. Kulawa ta musamman ce saboda ki, ke kuma ta musamman ce a gare ni. Don haka gani a gare ki, ki bani dukkanin irin kulawar da zuciyarki take so.
Kamal, zuciyata na son baka kulawa. Tsuntsaye na buƙatar fuka-fukai domin su tashi. Kifi na buƙatar ruwa domin ya yi rayuwa. Ni kuma ina buƙatar ka domin na yi rayuwar farin ciki mai ɗorewa. Don haka zan baka kulawa irin wadda ta dace da kai, masoyina.
Kalmomi uku sukan sa zuciyata ta buga cikin sauri. Kalmomi uku sukan sa ƙafata ta girgiza in kasa tsayuwa. Kalmomi uku sukan sa kaina ya girgiza. Wannan kalmomi su ne ina son ki.
Zuciyata kewarka take yi, ba za ta bari ba.
Ka je ka hau ya zo ya ce ya fasa aurenta.
Ne sai ka ce wani ƙaramin yaro, sai irin magana da zan gaya mai. Kuma me na maganar wai zan hau sai ka ce wani farashi?
Aka ka je ne ka ta mishi faɗa, shi yasa kaga aurenta zai yi.
Ba haka ba ne ba.
Gara in je ya ganni in gan shi, kuma kyawawan ɗabi'unsa shi zai tabbatar da bashi wannan yarinya. In ku kika ga bai samu wannan yarinyar ba, to na je na riske shi akan akasin abin da nake tsammani.
Ke fa matsalar ki kenan wallahi. Na gaya miki gaskiya. Wallahi Allah baki da matsala. Wallahi dan zo. Har ba. To kin ga, idan kina ganin ba za ki iya jira na ba ko? Ki je gidanki. Yau komai dare dan zo in same ki. Wallahi Allah da gaske nake miki dan zo. Kin san kawai abin da nake so da ke? Ki mun taya din kayan daɗi. Domin kin san da son kayan zaƙi. Ki san nake son ki, kar ki damu. Sai na zo. Alaikum assalam.
Kai ne?
Mahaifin Ramlat?
Nan ma ka zo ka yaudari ƴata ita ma ka yi dadiran da ita ne?
Dan Allah baba.
Kar ka ƙara kirana da sunan baba. Ka kira ni da sunan da ka saba kirana na tsohon na daɗe.
Shi fa ya ce baka yi haƙuri ka ba ɗan lokacin ka maka bayani kuma za ka fahimci duk abubuwan da suka faru a baya rashin fahimta ne. Amma dan Allah ka tsaya ka ji abin da yake faruwa.
Ba wani lokaci zan baka, ni kowane lokaci a wajena mai muhimmanci ne kuma yana da tsada. Ina son in gaya maka, daga yau sai yau ka fita daga sabgar ƴata. Idan kuma ka ƙi fita, na rantse da Allah hukuma ce za ta raba wanda kai. Gwana, da wannan wayar kake yaudarar ƴata ko? To ga wayar ka nan, ka bar mun ƙofar gidana. Ka bar mun ƙofar gidana, idan ba haka ba ina gaya ma wallahi tallahi zan ci zarafinka. Hukuma ce za ta raba da kai. Ba za ka fice ba? Ya Ramlat! Ramlat! Zo nan. Ke, daga yau sai yau. Wannan mutumin da ke kamun to ba sa'an ki ba ne ba. Wannan mutumin da ke kamun babu ke babu shi.
Na shiga uku. Dan Allah Abba ka bani. Ina son Jabir wallahi, kar ka hana ni Jabir.
Kar ki ƙara gaya min magana da za ta ƙona min rai. Wannan yarinyar ba ita ba tsinanan nan. Ba zan taɓa ɗaukan ƴata in miƙawa mutumin da bai san darajar al'umma ba. Fajiri ɗan iska tsinanne.
Haba mai gida, me yasa kake son matsa yarinyar nan ne wajen Allah? Yanzu idan bata kula shi ba kai zaka aure ta?
Ba ni zan aure ta ba. Amma ina tabbatar miki wannan yarinyar in dai ina raye nagartaccen namiji shi zai aure ta.
Dan Allah, mama, me yasa Abba ba zai bari na auri Jabir ba?
Yi haƙuri, yi haƙuri, za ki aure shi, ƙyale shi kawai. Yi haƙuri. Yi haƙuri.